Rigima ta ɓarke tsakanin Idris Mai Wushirya da G-Fresh Alamin akan wata yarinya Sadiya. G-Fresh ya wallafa ya ce wa yarinya 'yan lesbian, yayin da Idris Mai Wushirya ya zo kare ta yake cewa in ita 'yan lesbian ce, kai a wani mataki kake? Bari mu sa muku abin da Idris Mai Wushirya ya ce game da case ɗin G-Fresh da yarinya Sadiya.
To kun ga dai yanzu na tunzuro wannan ya fito yana ta wannan abu. Kuma ka zama shagon ɗan kwali, kaya asara. Wai kana ce mata wai yan lesbian ce, kana da bidiyon ta ana sha mata me, ana mata me. Kai nan har kana da wata wacce aka tantance rayuwa da ita? A jiya yan lesbian din ce. Kai kuma wani iri ne? Kai wane ne? Kai fito mana a taka siffa ka faɗa mana zuciyarka, kai wane ne? Ka fito ai fito, in ka zo da koko za mu baka ko sai ka sha. Shinkafa in ka zo mana da ita akwai miyar ta, in mai da yaji kake so akwai da kake yaji da sashe. Kai nan zaka zo ka fita mutane? Kai dai ka ji kunya, mace ce dai ta ci da kai, ta sha da kai, rigarta, abincinta, ɗakinta, ka zauna ta ci da kai, ba ka da wani bakin magana. Ka fito kana cewa ni yan lesbian ce, yan ne, ka zama shagon ɗan kwali. Na dai tunzura ka yau, na bari na bi maka tunzura, ka fito a mutum. Yau an fito, ka fito ka nuna mutane cewa kai wane ne, kai cewar ci ma zaune ne, mata ne cinka, mata ne shanka, shi isa ma a live din su kake ta ɗaukowa ana wani wani mutu. Kai kanka baka zama mutum ba, kai kanka baka zama mutum ba. Yawwa, yarinya dai ta ci da kai, ta kafa maka tarihi, ta ci da kai, ta sha da kai, kalmar da baka so a faɗa an faɗa. Kuma da kake wani magana wai followers ake tara maka, ai baka da jini. Ka far gane zuwa TikTok din, amma nauyin jini gare ka. Abokanka kowa ya san inda ya kama ɓangaren social media. Kai dai ga kanan ka fi kwarewa dai a wannan ɓangaren. In mata su yi maka bauta ba, kai kuma haka kake so kai tarara gefe. Shi yasa ta kai da ta kai ka ta kawo har ka zauna kake wa mace tsifa. Ko wannan mahaifiyarka ba za ta ji daɗi ba wallahi, sai umma ta yi Allah ya isa akan wannan abin, tunda ta ga duk ba haka muke ba. Ko ni nan da ake gani na kowa tantiranci, ba zan zauna in yi wa karuwa tsifa a tsakiyar gado ba a kuma hotel. Kaya asara. Babu abin da ya kai wannan abin faɗi. Don haka kai sassaurin sakin bidiyon da ka ce akwai shi na lesbian din, ka daɗe baka saki ba, amma dai an maka dai abin da na tunzura ka fito kai magana. Kawai yanzu Sadiya ta kafa maka tarihi wallahi.
A yanzu kuma za mu sa muku bidiyon Idris Mai Wushirya tare da Sadiya da ƙawayenta. Ga dai abin da ya kasance a bidiyon.
Jama'a, kun gane wannan wace ce? To wannan da kuke gani ita ce gwarzuwar shekara daga matar Abbas sai ita. Ƙara ma matar Abbas lalura ne haɗa mijinta, ita kuma wannan mazan da suke son ta duk ta guje su akan wani karfa. Gashi nan babu kalar samari da basu bi ta da niyyar auren ba, masu kuɗi masu ne. Ita wai ta ji ta gani wai za ta rufa wannan asiri. Wannan an gaya miki shekara nawa yana kin an gaya miki wannan adadin shekarun da aka yi ana son a rufa mai asiri, nauyin jini gare sa ba zai taɓa kai labari ba. Yauwa, nan ƙawayenta ne ga suna nan kamar haka. Kin yi bala'i. To yanzu ta zama gwarzuwar shekara. Ita ce ta ci da shi, ta sha da shi, ta masa sutura, receipt yana nan tafe.
Ya wuce mutum ya kalle ni ya ce wai me gare ni.
Wai an ce miki dakata, da aka ce wai wannan baiwar Allah wai ƙarya, wai ɗan lesbian ce, ɗan mece ce, to kai kuma ɗan menene?
Wallahi.
Ka fito kai, ka fito gaba ɗaya mu ƙare wa junan mu kallo, ba gudu nake ba. Ita ma kuma ta shirya.
Sosai.
Yawwa, kuɗinta kuma da kake fita ka fito kake pretending a live ana zuga ka, to kuɗi kar a ƙara sa mana boyel da shaddodin da muka ɗinka. Kuma tsaya, receipt, ishiru, receipt, miƙo min receipt.
An gama wallahi, akwai shi.
Maganin ƙarya hallara, miƙon receipt. Receipt da kace ba ta da ko sisi, ba za ta iya ci da kai ba, bare ta ma sutura, bare ta zo. Yanzu ta zo Kano ne don ta karɓar masa wai gurin da zai dinga zama, an ce mata rakaɓa rakaɓa yake. Za kuma mu nuna chatin ɗin da kake ce mata akwai na 400 madam fari. Ga receipt, zan kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Ba ka ce ƙarya bane ba? Ga receipt, bari in fara ma da na wannan me wannan ɗin. Sunan waye a nan? Mu je zuwa nan, su waye? Ga su nan fa.
Wallahi.
Bila adadin.
Shi ai ya sani.
Zan kawo su an jima, za mu live ƙarfe 12. Jama'a duk ku zo mu haɗu.
Cewa dan girman Allah ka fito shi.
A nan ma Idris ɗin ya ƙara da cewa Allah ya raba shi da sharrin karuwai da ƙananan 'yan iska. Bari mu sa muku ku ji abin da ya ce.
Allah kai min hirji da waɗannan ƙananan karuwan. Allah kai min hirji da karuwai. Ƙananan ƙananan karuwan nan da ku nake da kuke laɓewa a jikin wasu, kuna so wai sai kun yi wa wasu wai raddi. Tafiyar kaina nake, in na gaji in zauna in banka wa sigaruta in ƙara ɗaukar hanya. Don haka ita uwar gijiyar ta kuma bata kai ba bare ku. Yawwa, kun mun ƙazanta, kun mun ƙazanta, wala mace wala namiji. Ku yi haƙuri, ba zan taɓa kula ku ba.
San kuna yi ba. Yawwa. Amma ita dai da muke wannan series ɗin mai dogon zango, mu ɗora daga inda muka tsaya. In ya so sai a ga wanda zai kari da wani. Don haka kar wacce take tunanin za wai ni in biye miki, alama baki da kai. Da Allah ku ce can. To ba a haka da ni, ba ma haka. An ce da tsohuwa ki yi ta ce ba a haka da mu. Yawwa, babu ruwana da ku, ban san da ku ba. Yawwa, ku yi haƙuri, ba zan taɓa iya ba ku lokaci na ba.